Barkanku da warhaka, barkanku da kasancewa da ni a cikin shirinmu na Jaruma Novel TV. To jama'a, yau dai Allah gashi ya kawo ni, kuma na tabbata za ku ji muryata ne wani kala. To ina muku fatan alheri da kuma fatan ina godiya sosai sosai da yanayin yadda kuke bibiyan littattafai na da kuma yanayin yadda kuke jumurin sauraron littattafai na. Ina godiya sosai sosai. Sannan ƙorafi na farko. Na tabbata mutane suna bibiyan mu sosai, amma ba a comment, sannan ba a liking. Haba, da kunya mana 'yan Jaruma, da kunya, kar ku bani kunya mana. Ni da ko da yaushe nake alfahari da ku. In na ɗaga murya sai dai na ce Jaruma, amma haka za ku mani? To dai anyway dai babu matsala. Sannan kuma na biyu, akwai mutane da suke neman littattafai, irin su sun faffaɗa mini, irin suna son littattafan dariya, littattafan wannan. To akwai marubuciyar da yanzu take so mun ga za a iya karanta za ta iya rubuta mana littafin da muke so guda biyu za ta rubuta mana. Amma ta ce farko dai in faɗa wa fans su za su ɗau nauyin. To shi ne already mun yi magana da mutanen da suke cikin group, wanda kuma basa cikin group, ina mai tabbatarwa za ku iya jin wannan muryan kuma ku abin nan. Duk wanda ya ga zai iya ɗaukan wannan nauyin wannan littafin a Jaruma Hausa Novel, to ina mai maraba da shi, mace ko namiji dai, da fatan dai ba za ku bani kunya ba. Ba za ku bani kunya ba, ba za ku ƙarasa mini ƙafa ba. Na tabbata za ku bi kuma za a yi, za mu samu abin da muke buƙata. Sannan kuma in aka yi littafin nan, na tabbata za a ce sadaukarwa ne ga su ne suka ɗau nauyin shirin Jaruma. To ina so in ji alfaharin a na ji wataran an ce Jaruma Novel fans su suka ɗauki nauyin karanta wannan littafin, ko kuma su ne suka ɗauki nauyin rubuta wannan littafin. To ala kulli halin dai yanzu dai gashi nan na zo na gaya muku, duk wanda yake ga zai iya ɗaukan wannan nauyin wannan littafin, to zan bar masa namba na a ƙasar wannan. Ku dube ni da wannan number 070 200 7, oh, na yi mistake ma, 070 200 47 954, 070 200 47 954. Abin da nake nufi, in ba ku fahimta ba kuma zan rubuta muku shi, sai in bar muku a ƙasan comment section, ko kuma a ƙasan inda nake sa description, ko kuma a fuskan hoton da zan sa muku. Don Allah kada ku bani kunya, kada ku bani kunya 'yan Jaruma. Iya daidai ƙarfinka, ko da mutum ɗaya ne ya ɗauka, za a ce shi kaɗai ne ya ɗauka a Jaruma. Na tabbata abin da marubuciyar za ta rubuta kenan. To, ni dai sai na ji ku, ina alfahari da ku. Sannan kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa. Sababbin zuwa, ina mai marhaba da zuwanku, ina ta kallon ku, matsalan ne ban samu ba, amma kwanan nan zan fara karanta comment ɗin mutane wanda suke comment dai, insha Allah kwanan nan za ku fara jin sunayenku a cikin Jaruma Novel TV. Sannan kuma dan Allah 'yan Jaruma fans, ku yi ƙoƙari kuna yaɗa mana link ɗinmu zuwa Facebook ɗinku, WhatsApp group ɗinku, kada ku manta. Shi ne zai sa ni in ƙarfafa mini gwiwa. Sannan mun kusan cika shekara. Don haka a ranar da za mu cika shekara, ina mai tabbatar muku da cewa bidiri za mu yi. Allah ya yi da gari ɗaya muke da ku, tattara ku zan yi dukanku mu yi bidiranmu. Don haka ina so ku nuna wa Jaruma soyayya kafin mu cika shekarar nan. Ina so mu kai 10,000 subscribers akan Jaruma Novel TV. Sannan kada ku manta, waɗanda ba su ji Ragon Namiji Return ba, ku garzaya ku je YouTube ɗinmu mai suna Zafafa Hausa Novel, wanda muka buɗe sabon YouTube ɗinmu mai suna Zafafa Hausa Novel. To a can muna wallafa muku littafi mai suna Ragon Namiji. Bayan wannan kuma za mu fara wallafa muku littafi mai suna Fyaɗe, wacce take karanta muku littafi Aisha Musa, ita ta rubuta littafin kuma ita ta wallafa kuma ita za ta karanta muku. Don haka ne jarumar ku sai dai in ce muku ina muku fatan alheri, ina son ku, ina kuma alfahari da ku duk inda nake. Na gode.